Ya sayyada Zara kudar ma'aikin Allah, sani tsokar Mahmudu babu yau ta biyunki.
Ya sayyada Zara wuyar ma'aikin Allah, sannu tsokar Mahmudu babu yau ta biyanki.
Ya makakin komai ka ƙara bankin ci gaba, in kira ilimi in ka bani ai zan ci gaba. Na yi roƙa Allah tsare da gumai gaba, in ka yi mani na tabbatar ba za ni gaza ba. In faɗa in ƙara batulu su ne a gaba, ba ni kaifin harshen da zan faɗa in ci gaba. Sanya in na faɗa sai ya data danna ta gaba. Rabbana kai mani lamuni ba za ni gaza ba, yau kasidar fa da sai ya dafa ce yar shugaba. Sannarin ƙauna ne ya sa ni ba komai ba. Rabbana kai abu da ya fi ƙarfin baki, kai kake yi ya Rabbana kai wa ma'aiki, tun surutun miliyan salati kai wa ma'aiki. Rabbana ba mani har sahabu ya yi tattaki zuwa ga jikokin sai ya da ba sa tsaki. Shehuna Tijjani na gaida babban zaki, Shehuna Jilani da baka yau ba sauƙi. Shehu ɗan Fodiyo sannu sannu gwarzon aiki. Kai ku dakanta in tsaya na gaida sharifi, sannu ɗaga zima na gaida Sidi Sharifi, mai shigar alfarma ina gidanka sharifi. Duk ba mai son annabi za ya so ka sharifi, dan ba kai annabi ne gaban ka Sidi Sharifi. Mai musun matsayin naka na faɗa kai cansa.
Ya sayyada Zara wuyar ma'aikin Allah, sannu tsokar Mahmudu babu yau ta biyanki.
Daga jin taken kun sani amana ni ne, ɗan gidan sarkin yaƙi na faɗa aini ne, shi yake ta gaya man nake faɗa ai shi ne, shi ya ce na faɗa ai su sai ya dafa daban ne, wai ina bagwanin wani gafa nawa ku gane, na yi gadon maula ya sidi shi na daban ne. Assalamu alaiki da ku ba zan so wasu ba, sai ya da wallahi da ku ba zan so wasu ba, sai ya da wallahi da ku ba zan ɗau wasu ba, sai ya da wallahi da ku ake ba wasu ba, sai ya da wallahi da ku ake bin rabba, sai ya da wallahi da ku ake yin karɓa, sai ya da wallahi a banki ne ai a gaba, sai ya da wallahi samun kushi ne riba, sai ya da wallahi da ku ake zuwa gaba, sai ya da ku ne dai kamar ku ai ba a yau ba. Ya sayyada Ummul Hassan Husaini labaiki, ya yar gaban goshin ma'aiki falambaiki, ya ta kamar bayi na ce umma gaishe ki. Ya mai Imam Aliyu ta kamar sa'abbanki, ke kaɗai ce wallahi na ji babu kamar ki, ke ce ilahu ya yi wa zaɓin mujigunki. Ke ce ilahu ya ɗaura aurenki mai tsarki, ke ce kawai ke ce jikinki ne mai tsarki, mai kama da mahaifinta ita ce maulati, in tana tafiya sai ka ce fanurin sati. Nan ta kuma na ji Allahu na ta ba da sabati, sai ya da tsoka ce ga manba'un darajati, kana yar gata ce ga kashi ummati. Wanda duke son sai ya dafa baya datti, duniya da kiyama ilahu ya wanke shi. Kai mu so faɗi ma ƴan uwa mu kore kyashi, wanda duk baya son tana ce a kora shi, wanda duk baya son ya bar tara ku ka karshi, sai ya da kun na zo ku ƙara yi mani ɗauki.
Ya sayyada Zara wuyar ma'aikin Allah, sannu tsokar Mahmudu babu yau ta biyanki.
Sai ya da sanni diyar isa gidan annabta, na ji ku ne tushen dukan cikar annabta, Adamu ma fasilar ku ne ya samu rabauta. Sai ya da ba a sanin ku dan fa kun kasaita, sai Sayyada mai gano ku babu kunci da tuta. Sayyada ke ɗaya ce diyar da babu kamar ta. Wa ya san na balantana ya je ya faɗe ta? Wa ya san matsayin ta balantana ya faɗe ta? Wa ya san faisar ta balantana ya faɗe ta? Wa ya san girman ta balantana ya faɗe ta? Wa ya san kyawun ta balantana ya faɗe ta? Wa ya san ilimin ta balantana ya faɗe ta? Wa ya san ikon ta balantana ya faɗe ta? Wa ya san mulkin ta balantana ya faɗe ta? Babu mai fasalin ta, isar ta ta bambanta. Wanda duke son shugaba fa dole ya so ta, wanda ke yabon shugaba fa za ya yabe ta. Kai kisa ta tare a gunta babu kamar ta, duk cikin mata na ji aifa babu kamar ta. Kai mu yo tafi mai da jinjina a gare ta, har da kuɗa kuigunta tun da babu kamar ta. Wai ina mata ne na san kuna ƙaunar ta, kai ku yo tafi gun ilahu babu kamar ta. Shugabar mata ce ta ko ina ku fahimta. Ta na ta kasaita wallahi ta cire tuta, dan hakan ya saka ba kamar ta ta bambanta. Sai ya daga na san kuna riga na rifta, sai ya da kan kwa jarraba ni zan ɗauke ta, sai ya da baitoci da ke ki fahimta, sai ya da ki muni lamuni idan zan furta, ni amanar almajirin ku ne maulati. Gani duka gaban kiki wanke dukkan datti, gani bani da komai kawai ba sai ƙaunarki. Sai ya da aiman abuwa na zan burge ki, yarda in ganki a duk sakan idan na faɗe ki, sai ya da aiman dan isar gidan abbanki. Sai ya da yarda na jefa har gaban abbanki, sai ya da yarda kai ni har gaban shabaki, sai ya da na gode a zuci banda kamar ki, sai ya da ummi na tana yawan ƙaunar ki, sai ya da ki mana lamuni da baya gushewa.